Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun saƙa kashi na 20. Ina girma sunan masta da ya kashe abbana na ƙara zama a ƙwaƙwalwata fiye da karatu. A gefe kuma da an tashi a makaranta nake tafiya talla ba tare da sanin baba ba da kuma hukumar gidan marayu. Kai lokacin ma bana zuwa makarantar gaba ɗaya. Da kuɗin sana'ar nake sayo masu Habib sweet, biskit da kayan kwaɗayi na yara. Tun kowa bai farga ba har suka farga da ni. Baba ya dinga min faɗa, sai dai daga ƙarshe kuma da kansa ya bani kuɗaɗe da ba wani yawa ne da su ba. Na ci gaba da sana'ar don ya fahimci ina so. Saboda tun da aka hana ni sai na ɗauka kunci da fushi na sanya ma raina. A lokacin da na kammala secondary school ɗina, sai Habib suka shiga, na fara tunanin kutsa kaina cikin 'yan jagaliya. Don na gama nazari na kaf, ta wannan hanyar ne kawai zan iya nemo masta da ya kashe mahaifina. A nan ɗin ma ba tare da sanin baba ba, na faɗa cikin 'yan daba tare da zama da kaina na yi face mask ɗina wasu 'yan gyare-gyare, saboda ni mutum ne mai fasaha matuƙa tun ina da ƙarancin shekaru. Sai dai Allah ya tsare ni bana shan komai na maye. Duk sanda kuma za su aikata tsiyatakunsu, na san ta yadda zan zille musu. Don na shiga cikinsu ne kawai don neman ilimi da kuma neman masta. A gefe kuma na takura baba akan mu bar gidan marayu, don na tabbatar zan iya riƙe mu duka da sana'ata da zuwa lokacin ta yi ƙwari na daidai talaka mai neman cin yau da gobe. Da ƙyar baba ya yarda muka dawo cikin mutane da zama a gidansa ɗin nan da muka bari shekarun baya. Ni na ci gaba da buga bugar karatu akan su Habib, duk da lokacin dai da ɗan sauƙin wahalhalu akan mai karatun sakandare, yayin da ni ko a dalilin ƙoƙarin da Allah ya bani, wani bawan Allah ya ɗauki nauyin karatuna na jami'a a ranar taron tsofaffin ɗalibai da aka yi na makarantar mu. Na ci gaba da kutsa kai a cikin 'yan daba ina neman masta a sirrance, har Allah ya sa na dace na kasance ɗaya daga cikin yaransa, don zuwa yanzu ya matuƙar gawarta. Cikin ƙanƙanin lokaci na zama amintacce a wajensa, don ina da bala'i bala'in kwantar masa da kai, har sauran yaransa na jin haushi da takaici na. Ban damu ba don tunaninsu na da nawa daban ne suke haukar su. A zahiri ina ci gaba da karatun jami'a, baɗini ina karantar kowane motsi na rayuwar masta, gefe kuma ina kasuwanci na da Allah ya saka mu albarka. Muke ci muke sha ni da waɗanda nake makallan ƙanne kuma ahalina bayan Habib. Bayan kammala jami'a ta, na shirya takanas na kai ma wanda ya ɗauki nauyin karatu na result ɗina don ya gani tare da sake masa godiya. Ya ji daɗi ya kuma yi farin ciki. A take a nan ya bani jari mai kauri da zan iya riƙe kaina har ma da ƙannena. Ko da na dawo na nuna wa baba, ya sanya min albarka ya kuma bani shawarar mai da hankali akan kasuwa ba sai na jira aiki ba. Na amince da shawararsa, don haka na ƙara jari akan kasuwanci na. Ubangiji mai rahama, dandanan harkoki suka buɗe, na canza mana gidan zama, na kuma koma makaranta nima domin ci gaba da karatu na akan kwamfuta a wajen ƙasar nan. Tunda na tafi ban dawo ƙasata ba sai da na kammala karatuna, amma ko da yaushe ina sanin motsin su Habib. Tun kafin na dawo na gama tsara yadda zan tunkari masta, don kuwa na samo horo na musamman akan abubuwa masu yawan gaske. Yarana sun yi farin ciki da dawowata, ni ma kuma na yi farin ciki da ganin sun zama manya sun kuma sake hankali. Sai dai kuma na iske baba babu lafiya. Hankali na ya tashi matuƙa don ina son sa haka ma su Habib. Duk ma muna masa kallo ne na uba. Kwana na 5 Allah ya ma baba rasuwa. Tabbas mun ji wannan mutuwa, don su Habib kuka ruru suka dinga yi suna sake daga hankalina, sai da na dage matuƙa suka dawo hankalinsu. Daga lokacin ne na fara ba su horaswa ta musamman da ba san manufarta ba. Na kuma sake komawa cikin su masta da zuwa yanzu dukkan sirrinsa a tafin hannuna yake, don dukkan abokan mu'amalarsa a cikin manya da 'yan ta'adda irinsa na san su, na san inda suke, na san makamar harkokinsu, na iya maganarsa, na iya salon tafiyarsa, na iya abubuwa da dama irin nasa wanda in har na juye maka shi baka isa ka ce ba shi din ba ne ba, musamman idan na saka mask na fuskarsa. In dai taƙaice muku zance, a wani dare ba tare da sanin kowa ba a cikin yaran masta na ɗauke sa. Zuwa safiya na maye gurbinsa. Yaransa kuma duk na bi hanyoyi daban-daban aka kama su ɗaya bayan ɗaya, ta yanda babu yanda ubannin gidan masta za su iya ma gano su balle cutansu. Kenan yanzu duk kuɗin da ake sata a banki da sunan masta wancan ne, ba kai ba ya Ismail? Ammar ya faɗa cikin katse sa da zaƙuwar son jin yaya take ne. Wani ƙasaitaccen murmushi masta ya saki tare da kai hannu ya shafa kan Ammar. Daga shekara 2 zuwa yau duk ni ne. Kai Ammar ya jinjina cike da gamsuwa, sai fama murmushi yake dan shi kam jin wata sabuwar ƙaunar shi yake har cikin jini da ɓargo, duk da har yanzu bai faɗi dalilin sa na gwawasar kuɗaɗen ba bayan dalilin kama masta.
Da ya kasance mai laifi a gare sa. Masta ya ci gaba da faɗin, na shigo rayuwarku ne a dalilin Muhibbat, sai dai labarin ya sauya a dalilin karamcin Ummi da ku kanku. Sai kuma ran da na jima Halilu ciwo saboda ranar na fara ganin sa a gidanku, na kuma san sa a matsayin yaron sa Alhaji Mande. Wannan dalili ne yasa ni yin bincike akan ku sosai har na gano mummunar manufar da yake da ita akan ku. Cikin sa'a kuma abin da yake shiryawa akan ku sai aikin sa ya faɗo hannuna, duk da dai ni ma ni na saka eji ya kakan ba tare da shi ma ya sani ba. Shi yasa na koma ta bayan fage na zo ma Muhibbat matsayin Muhammad Shirin. A lokacin da na ta bibiyar ta ni ne da kaina, sai dai kuma ƙanina Musbahu shine yake zuwa gare ku da fuskar Shirin, yayin da shi ma kansa bai san ni din ni ne Ismail ba. Na kuma ci gaba da ɓoye musu zahiri na saboda wani dalili nawa daban, dan ba su taɓa sanin ainihin fuskata ba, duk da kuwa tun suna ƙanana suke tare da ni. Sannan ba su taɓa sanin aikin da na tsinduma su a ciki muna yi tare ni miye dalilin sa ba. Tsabar biyayya da soyayya da suke min ce kawai ta sa ba su taɓa ce yi min musu ba akan komai da nace su yi, domin gaba ɗayan su na horar da su akan harkar kwamfuta. Ku da mutane na uku da kuka san ainihin fuskar Ismail bayan iyayena da baba, wanda da farko na je asibiti da wata fuska ne daban. A dalilin Ummi na ji ba zan iya zuwa mata a baɗini na ba, shi yasa na sake komawa na biya kaso 1 bisa ukun kuɗin aikinta bayan na biya duka a farko. A yau kuma na zaɓi bayyana muku zahirin gaskiya ne a dalilin Ummi. Ba na son ta shiga wani hali akan rashin Muhibbat. Sannan ya kamata ku san wane ƙuduri ne a zuciyar Halilu, kada ya bi ta wata hanyar da cutar da ku idan ya gama masa aikin sa yadda yake so ba. Dan na tabbata zai binciko gidan nan yanzu haka ma, dan a rikice yake, kuma shi mutum ne kamar sauna idan ya ƙwallafa rai akan abu. Na ɗauke Muhibbat ne saboda bin bayan Halilu da ta ranar ɗaurin aure ba tare da kun sani ba, yayin da ta jiyo sirrikansa masu yawa. A ranar ɗaurin aure yawan mutane yasa ba za ku fahimci bana tare da ku ba, amma kuma na zo. Sai dai ganin fitowar Muhibbat da duk da ta saka hijab da niqab na gane ta yasa na fasa bin yan ɗaurin aure na bi bayanta. Sai da na tabbatar da inda ta nufa sannan na koma gida a hanzarta, amma tun kan na karasa na kira Habib ya same ta a wajen. Haka ma mai gadin gidan Halilu, saboda duk gidajensa na sirri da suke aikata tsiyatakunsu akwai yarana a ciki, amma ba cikin su Habib ba, wasu masu gadi, wasu masu musu aikin gidan ba tare da sun sani ba. Auren ku kuwa da yaransa dama can na shirya wargaza shi tsaf, dama na tsara sai an kai Muhibbat gidana za ku san ni ne masa. A gefe kuma na ci gaba da kasancewa da ku matsayin Ismail. To sai aka yi rashin sa'a, autar Ummi ta buɗe min aiki saboda rashin jinta. Murmushi Ummi da kai hannu ta share hawayenta. Su ma su yaya Muhammad duk murmushin suke yi da sauke ajiyar zuciyoyi. Ku yi haƙuri da fuskokin yaudara da na zo muku daban-daban. Ni kaina ina jin haushin yaudarar Ummi, shi yasa na zaɓi zuwa na bayyana muku kaina don ku kanku ku samu natsuwar shiga sabuwar rayuwa a yau. Haka ma Ummi hankalinta ya kwanta, kar garin neman gida a rasa ido, don ba zan iya yafe ma kaina ba idan wani abu ya same ta a dalilina. Auta na tare da ni tana zuba min tsiwa da tsaurin ido Ummi, sai dai bana son ta san ni din wane ne yanzu har sai nan gaba. Aikin akan Halilu kuwa ita da ya raina ita ce za ta yi komai da kanta insha Allah. Dariya duk suka yi. Yaya Abubakar da gaba ɗaya ya tsunduma tunani da nazartar labarin Ismail Masta ya ɗan murmushi. Ai ni auta kamar ba a gasa mata baki wajen wankan jego ba, don wannan bakin nata ne ya jefa ta a tarkon jami'an tsaro su AG su ko suka so yin amfani da ita. To ashe wanda suke bulayen neman ci tuni ya gama ga neme ta neme su. Nan ma dariyar suka sanya yaya Umar ya karɓe da faɗin, ai bakin auta ya mana rana, tun da gashi ya jawo mana masta har cikin gida ba tare da mun sani ba. Sai dai muna son sanin kyakkyawar manufarsa ko don mu cire mara zarginsa a jerin na ɗan ta'adda barawo da kowa ke kallonsa da shi. Wannan gaskiya ne ya Umar, Allah ya ji kansu mami, ya masu rahama ya saka musu, amma ya kamata mu sani kam cewar yaya Usman da hawaye suka ziraro masa na tausayin masta ɗin. Gaba ɗaya suka amsa da amin, sannan suka shiga ƙara jero sabuwar addu'a ga mahaifansa. Ummi kam ta ma gaza cewa komai don zuciyarta a matuƙar raunin take da tausayinsa, yayin da a gefe take jin matuƙar natsuwa da kasancewarsa miji ga ɗiyarta ɗaya mace tilo marainiya, duk da ya ƙi faɗar dalilin nasa na shiga wannan harkar, sai dai tana masa kyakkyawan zato. Sai ɗimbin al'ajab na son zuciya da shahara a zalunci na Halilu, wanda su ma su yaya Muhammad ɗin duk yake cin zukatansu. Masta ya katse tunanin Ummi da faɗin, ‘yan uwana ku yi haƙuri, wannan sirri ne mai matuƙar daraja a gare ni, ba dan ban yarda da ku ba kuma na ɓoye sa. Insha Allah za ku san dalili na wata rana. Na yarda ku san ni ɗin wane ne, saboda kuma Kun sanar da ni sirrinku a lokacin da baku gama sanin ni ɗin wane ne ba, kun kuma yarda da ni duk ban zo muku a yanda kuka tsammani na ba. Dan Allah ina roƙon ku ku bizne wannan sirrin a wannan falon har sai ranar da ya kamata gaskiya ta bayyana kanta ga kowa. Tabbas ita amana abu ce mai nauyi Ismail, kuma ka cancanci mu riƙe maka ita, dan kai ma ka riƙe tamu yayin da kake ta hidima da gwagwarmaya akan mu ba tare da mun sani ba. Allah ya saka maka da alkhairi, ya ci gaba da baka kariya akan ayyukanka, ya kuma baka ikon sanar mana dalilin naka wataran. Ba ni da haufi game da sauran ƴan uwana akan riƙe maka wannan sirrin, don na san mahaifiyarmu ta mana horo akan hakan tun ba yanzu ba. Balle ma wannan sirrin riƙe sa a gare mu tamkar riƙe namu sirri ne, fita da shi kuwa tamkar tozarta kanmu ne. Yaya Abubakar ya amshe da faɗin, wannan gaskiya ne ya Muhammad, insha Allahu ba za ka yi baƙin ciki akan mu ba Ismail, a matsayina na jami'in tsaro kuma zan ci gaba da baka gudunmuwa insha Allah a duk sanda kake buƙata. Sai dai ina roƙonka ka tabbatar da abin da kake aiwatarwa nan kana da hujja da ta gaskiya a ranar kare kai, dan idan na ci karo da saɓanin haka komai zai iya faruwa. Murmushi ya naƙa sai ta yana jinjina kansa. Na gode matuƙa yan uwana da ummi mu. Abubakar kar ka damu, kai ma insha Allah, dan na jima da saninka da kuma gaskiyarka da ƙwazon aikinka. Shi yasa ka zo kake ta min kafar ungulu akan auta ko? Ya Abubakar ya faɗa cikin barkwanci. Dariya suka sanya baki ɗaya banda masta da murmushi ne kawai nasa, dan dama can yawan fara'a ba ɗabi'arsa bace ba, su ne ma yake sakewa da su matuƙa fiye da zato da hasashe. Duk da dai lokacin baya yana zuwa musu ne da fuskar mutane masu sanyin hali saboda salon acting da ya ƙware a kai like wani ɗan fim. Miƙewa yana duban agogo ganin dare ya ja. Kai kai kai, bara na bar ku kuje ga amare fa yaya Muhammad, kar mu take shari'a. Ummi samun albarka na gudu nima. Kansa Ummi ta dafa tana murmushi, da ita kallon da take masa ba wai suruki ba. Ta masa addu'a da sanya albarka saboda har yanzu zuciyarta bata gama daidaita da shedancin da Halilu ke shirin aikata musu ba. Dan ma bata ji yana aikata ƙazantar luwaɗi ba kenan. Sallama ya masu ya fita akan zai dawo zuwa gobe idan Allah ya kai mu, dan zai zama busy a satin nan. Har ƙofar gida siya Umar suka rako shi, zukatansu saka ba kamar yini da kwanan da jiya ba da suka kasance a damuwar rasa Hibba. Yana tafiya suka rufe gidan suka dawo ciki, zukatansu kuma fal tunanin me yasa yake aikata yahu, dan suna buƙatar sanin haka ko don ƙanwarsu da ke a hannunsa matsayin mata. Ba za su so ta kasance a gararin rayuwa ba, ba kuma za su so ta kasance da mijin da zai ciyar da ita ta hanyar haram ba. Sun so zama su tattauna maganar Ummi ta kora su su je ga matansu da safe za ta yi magana da su. Tun da ya bar gidansu Ummi ajiyar zuciya ke ta faman saukewa da dafa kai saboda ciwon da yake masa na rashin sabon dogon surutun da ya zuba a yau. Sai dai kuma yana jin zuciyarsa sakau tamkar ya sauke wasu kaya masu azabar nauyi da ke a kansa ne. Sai da ya biya ta gidan AG ya amshi takardun aikin Abba sannan ya wuce gida. Ko da ya isa gidan a falo ya samu sahabi sun baje kowa da hidimar da yake yi, ga kayan ciye-ciye sun baje tamkar wata sabuwar bola. Shigowar tasa ce ta saka falon ɗaukar shiru, kowa ya natsu cike da girmamawa a gare sa tamkar yadda suka saba. Suka shiga masa barka da zuwa. Hannu ya ɗan ɗaga masu yana ɗan bin falon da kallo, fuska a tamke da bin su da harara. Sun san laifin su, da haka suka shiga sosa ƙiya, kowa na kai hannu a sace yana ɗauke ledar gabansa da su gwangwanaye. Komai kai ce musu ba, ya nufi upstairs ɗin yana hawa steps ɗin a kasalanta da izzar da ta zame wa gabansa jiki. A daidai na Hibba da yunwa da damuwa ke neman halakawa ta fito daga cikin ɗaki ita ma cikin ɗallayin barcin da ta fara tun bayan idar da sallar isha'i. Abincin da ta hanga a shirye a dining ɗin falon saman ya sa ta nufar can, duk da ta fahimci mai faɗin ajin gidan aka shirya mawa. Kujera ta ja ta zauna, a fili take faɗin, daga gani shegen ci ne da wannan mutumin, tunda kuwa ya saka ni kuka ɗazun, na rantse da yunwa zai kwana, shi ma mugu dangin su Halilu. Karab kuwa wannan zance a kunnen masta da ke haro step ɗin ƙarshe, ciza lip ɗinsa na ƙasa tare da kai dubansa gare ta da misassun idanunsa da tsantsar gajiya da ciwon kai kanainayi. Ya ɗan sake tsuke fuska da nufar inda take ba tare da ita kuma ta san da shigowar tasa ba. Hidimar ma zuba lafiyayyen abincinsa da Baba Saude ta haɗa masa na musamman take yi cike da mugunta. Ta ɗiba gasasshen hantar da yaji kayan haɗin salad za ta kai baki ya riƙe hannun. Saurin kallon hannunta, ƙamshin mayan turarensa da ke daɗewa jikinsa yana rige-rigen shiga hancinta. Hannunta ta kai ƙoƙarin fusgewa ya ƙara damƙewa, zafin da ya ratsa ta saboda yadda ya matse tafin hannunta da spoon ɗin ne ya tilasta ta ɗago idanunta, dole ta dube sa fuska a kumbure. Kallon ido cikin ido suka yi ma juna, ta yi azamar janye nata don har ga Allah ƙwayar idonsa mai kama da ta gawurtaccen bajimin zaki tsoro take bata.
Ɗan luhu yayi da idanun tare da dafa makarin kujerar take zaune, ya rankwafo kanta, har yanzu hannunsa na riƙe da nata. Gaba ɗaya ta dabarce, ta matse jikinta, tana sake ƙoƙarin fusge hannunta amma ta kasa. Bayan satar waya, ashe har na abinci kin iya, Kandala, ya faɗa a saitin kunnenta cikin wani irin slow voice da ya saka Hibba ɗan zabura ta matsar da kanta saboda wani irin harbawa da zuciyarta ta yi. Yayin da gaba ɗaya tsigar jikinta ya miƙe. Ni wallahi ba na sata, kuma ba suna na Kandala ba. Ta yi magana da saurin yunƙura ta tashi sake tsare ko ina, har tana jin fita da sauran saukar numfashinsa. Wani ɗan lalataccen murmushin gefen baki ya saki tare da ɗago hannun nata ya kai spoon ɗin bakinsa ba tare da ya saki hannun ba ya sake faɗin, tunda na same ki akan abincin da ba naki ba ai sata ne, sai shegen handama, kin cinye naki zaki haɗa da nawa, da kin sake ko spoon ɗaya ya shiga wannan bakin bai kama da na aku sai kin yi amansa. Ya magana yana sake rankwafowa da kyau cikin alamar tabbatar da zancensa, sai kuma ya saki hannun nata. Da sauri ta rufar da cokalin nan tamkar wadda ta riƙe maciji, shi ma ɗagawa daga rankwafawar da ya kanta ya miƙe tsaye sosai akan kafafunsa. Kujerar kusa da ita ya ja ya zauna duk da bai ra'ayin cin abincin ba da farko. Plate ɗin da za ta zuba ma abincin ya ja gabansa tare da sake ɗaukar wani cokalin ya fara ɗiba ya kai bakinsa. Miƙewa ta cikin fushi ta ture kujerar baya ta bar gurin, hawaye na sauko mata. Yi yayi kamar bai san da tashin nata ba, sai da ta kai ƙofar ɗakinta ya ɗan ɗaga ido ya kalle ta yana sakin murmushi da kai abincin bakinsa. Burum ta rufo ƙofar ɗakin da ƙarfi. Ƙasataccen murmushin ya sake saki yana miƙewa, ya ja tishu ya goge bakinsa sannan ya janye idonsa daga ƙofar ɗakin nata. Ɗakinsa ya nufa don babu abin da yake buƙata sama da son jin ruwan ɗumi a jikinsa. Tun kafin ya shige ya zame face mask ɗin fuskarsa ya bayyana Ismail ɗinsa. Hibba na shiga ta faɗa saman gado ta riƙe ciki don da gaske yunwar take ji sosai. Babu yadda babu sau da bata da ita ba ta ci abinci bayan fitarsa gidan, amma ta ƙi, har ta ce ta haɗo mata, ta ce ta ƙoshi. Hawayen da suka ciko mata ido ta share tana matuƙar jin kewar umminta da siyaya Muhammad. Ga kayan jikinta sun ishe ta matuƙar har ƙarƙamin su take ji. Miƙewa ta da tunanin bara ta ɗan yi wanka ko za ta rage halin da take ciki ma ta samu damar yin tunanin mafita akan azzalumin nan ɗan homo. Kusan mintuna 15 sai ga ta fito ɗaure da ɗan kwalin kayan da nata da dududu iyakarsa cinyarta, cinyar ma ko rabi bai rube ba. Da a ce za ta duka babu abin da zai hana a ga jikinta. Bakin ɗan kwalin ta ɗan sa tana goge gefen kunnenta zuwa goshinta da ƙananan gashi suka kwanta sosai. Don masha Allah Hibba na da gashi yalwatacce, ga cika ga tsawo gwargwado. A daidai lokacin ne kuma masta da har yayi shirin bacci bayan ya watsa ruwa ya iso bakin ƙofar riƙe da plate ɗaya da ya zuba abincin kaɗan sai tab da kaya kala ɗaya, hannu ya ɗaura bisa handle ɗin yana sake tsuke fuska don kansa ciwo yake masa matuƙa. A firgice Hibba ta juyo jin an buɗe ƙofar, ta zazzaro idanunta saboda daburcewa ma ta gagara neman mafita. Akan ta ya sauke mayatattun idanunsa da barci da gajiya suka maida su fici-fici. Janyewa ya cike da basarwa yana ci gaba da takowa cikin ɗakin tamkar mai ma bai fahimci dalilin ruɗewar tata ba. Hibba da ta samu nasarar jan hijab ta saka ta haɗe fuska sosai tana hararsa. Shi dai musulunci ya ba da dokar yadda ya kamata mutum ya shiga waje ai, amma ba a dinga faɗo wa mutane kamar wata Kirsimeti ba. Banza ya mata kamar bai ji ta ba, sai ma ajiye tarkacen hannunsa da ya saman miro ɗin ɗakin ba tare da ya sake duban ta ba ya fara magana a daƙile. Ki yi shopping na duk abin da kike buƙata ta online idan kika ci min data bayan haka kuma Ya ƙare magana yana watsa mata hararar da ta hana ta sake magana. Har ya fara tafiya tunanin da ta yi yanzu yanzu ne ya sa ta azamar zabura ta yi saurin zuwa ta sha gabansa. Wani ne shegen kallon da ya saka hantar cikin ta kaɗawa yi mata, amma ita ma da yake gwana ce ta taurin kai da ta kafiya sai ta yi ƙasa da kai kawai ba ta miƙe ba ta ba shi hanyar da ta tare masa ba. Sake rabawa ta gefen ta zai wuce tamkar ma bai ganta ba, sai dai yanzu yanda ta durƙusa a gabansa hawaye na zirara akan fuskarta ya saka shi satar kallon ta ƙasar ido yana ɗan takawa ya wuce ta. Sai da ya kama handle ɗin ƙofar sai kuma ya ɗan rintse idanunsa yana cizon lip nasa tare da dakatawa. Jin ba a buɗe ƙofar ba ya sa Hibba fahimtar bai fita ba, ba zai tanka mata ba ne ba, ya sa ta fara magana cikin raunin murya na drama ɗin da ta shirya masa cikin ƙanƙanin lokaci don halin da Ummi za ta iya tsintar kanta a ciki kawai take hangowa. Na roƙe ka don Allah ka maida ni ga ahalina. Mahaifiyarmu tana da rauni na ciwo da kan tashi a dalilin damuwa, rashina kuma yana ɗaya daga manyan abin da zai iya tada mata shi. In dai ni ce na janye alwashina, bana buƙatar wani takun saƙa da kai. Daga ƙarshe ina roƙonka don Allah Ku bar min ahalina, ku duba maraicin mu da raunin mahaifiyarmu. Ta kare magana da haɗa hannayenta waje guda alamar roƙo. Kukan gaskiya na suɓace mata yanzu kam. Jin bai tanka ba yasa ta ɗago idanunta da hawaye ke ci gaba da mata zariya a kumatu ta dube sa. Har yanzu idanunsa a rumtse suke, kuma bai jiyo ba, bai kuma saki ƙofar ba, sai dai sarai yana jin ta. Amma tsabar ƙasaita da mulki ya mayi tamkar bai san da kasancewarta a wajen ba. Wasu irin zafafan hawaye ne suka sake ziraro mata na tsananin tausayin yayinta da begen umminta. To, masu sauraro, a nan za mu dakata.